An rufe asusun hukumar Hisba da ke Kano. Wannan dai ya biyo bayan ƙarar da wata hotel ta kai, inda take cewa an je an shigar mata hotel ba bisa ƙa'ida ba, wanda tuni kotu ta ba da umarnin a rufe asusun hukumar Hisba da ke Kano. Wannan dai ya biyo bayan abubuwan da suka faru, musamman ma a kame-kamen da ita hukumar Hisba take yi a Kano. Wannan dai ya ba da mamaki sosai, kamar yadda ake kallon irin yadda hukumar Hisba ke yin ƙoƙari. To amma sai dai kuma abin da ya ba da mamaki, musamman ma a wannan lokaci, shine da aka ji ɗuriyar cewa an rufe asusun hukumar Hisba kai tsaye, wanda kuma kotu ce ta ba da wannan umarni na a rufe wannan asusu sakamakon ƙarar da wata hotel ta kai. Wannan abu ya ɗaura kai kuma ya ba da mamaki. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Lallai wannan labari ya ba da mamaki matuƙa, inda aka ji cewa an rufe asusun hukumar Hisba da ke Kano sakamakon wata hotel ta je ta yi samame, inda ta yi kame-kamen masu laifi da take zargi. Sai dai ana ganin cewa an yi mamakin yadda aka samu wannan kalamai, ana cewa wai an hito kai tsaye an ce an rufe asusun hukumar Hisba, kuma kotu ce ta ba da wannan umarni sakamakon kame-kamen da take yi. Sai dai kuma ana ganin cewa a wannan lokaci ya kamata a dubi irin ƙoƙarin da hukumar Hisba take yi, musamman ma na ƙoƙarinta na kauda ɓanna. Amma kuma a wannan lokaci sai ga hukumar Hisba ita ce aka kai kotu, inda wata hotel take zargin cewa an je an kai samamai hotel ɗinta ba bisa ƙa'ida ba. Wannan kuma ana ganin cewa ya saɓawa wasu sashi na kundin mulki ko kuma sashin kundin mulkin da ke Najeriya na tsare-tsare. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya ɗaure ma mutane kai, musamman ma a wannan lokaci, inda ake kallon wannan kalamai da ake ganin cewa kotun ta ba da umarni na rufe wannan asusu. Lallai abin ya ɗaura kai sosai. Sai dai kuma mutane suna mamaki, ko kuma wasu ba su yi mamaki ba idan aka yi amfani da yanayin yadda Constitution ɗin of Nigeria yake. Sai dai kuma abin da ya kamata musamman ma mutane su ba hukumar Hisba gudunmuwa a wannan lokaci shine yadda suka ce za su yi ƙoƙarin kauda ɓanna, ya kamata a ce sun ba da gudunmuwa 100%, inda tuni wani malami yake kira da cewa bai kamata a ce wai ana samun irin wannan, musamman ma a ƙasashe ko kuma a yankunan da musulmi suke ba, wai a ce har za a iya kai masu kauda ɓanna, a ce za a iya kai su ƙara. Sai dai wannan abun ya taɓa wasu malamai daga ciki, inda abun bai musu daɗi ba sosai, inda ake kallon cewa abin da ya kamata a bi shine tsarin wato Ubangiji, ba wai tsarin wata wato kotu ko Constitution of Nigeria ba. To amma sai dai yanzu duk wanda aka yi ma laifin da bai masa daidai ba, babban burin shi shine ya je ya ɓoye bayan Constitution of Nigeria, inda zai ce bai ba da tsarin a yi mashi kaza ko a yi mashi wani abin da bai dace ba. Sai dai mutane tuni malamai suke kira da cewa ya kamata a ce mutane su daina ba da irin wannan gudunmuwa, domin kuwa a matsayinmu na musulmi ya kamata duk abin da za mu yi ya zamto cewa muna amfani da abin da ya shafi addininmu, ba wai mu riƙa ɗauko wata al'ada ta malam Bature ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa akwai tarin kuskure a cikinsu. Abin da ya jira a gani shine, musamman ma a wannan ƙara da aka shigar da wato hukumar Hisba da ke jihar Kano, ana ganin cewa abin da ake jira a yanzu shine a ji hukuncin da kotu za ta yanke, musamman ma akan wannan wato samame da suka kai a wannan hotel. Wannan dai ba sabon abu bane abin da ke faruwa, musamman ma a Kano. Sai dai hukumar Hisba ta miƙe ne tsaye domin ta ga cewa ta kauda ɓanna da kuma abubuwan da ake yi na baɗala a cikin jihar Kano. To amma sai dai a wasu ɓangarorin ba ta samun gudunmuwa 100% kamar yadda ya kamata, wanda ake ganin cewa ya kamata ita kanta gwamnatin Kano a ce ta shigo cikin wannan lamari domin ta ɗauki matakai waɗanda suka fi wato na hukumar Hisba, na ganin cewa ta ba hukumar Hisba gudunmuwa 100%. To amma sai dai ana ganin cewa har yanzu gwamnatin Kano bata hito ta yi bayani akan wannan kalamai ba. Abin da ya jira a gani shine shin koko kotu za ta yi nasara, wato hukumar Hisba za ta yi nasara, ko hotel, shine abin da ake jira musamman ma a wannan lokaci a gani.